Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 13 ga watan Jumada Awal, hijira Annabi rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 14 ga watan Nuwamban shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Masu iya magana suka ce tsuntsun da ya kira ruwa shi ruwa kan doka, kuma wanda ya ɗame kura shi zai ƙoƙarin ya banye ta. Muna zama na lahiya, ba laihin zama na ballantana na tsaye, komi na tahiya salim alim cikin ƙasar mu ta Nijar, ana fahimtar juna. Sai haka kwatsam aka waye gari da wani baƙin labarin cewa Cani ya yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, a wata ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokradiyya. Daga nan ƙiƙiƙaƙa ta soma cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Yanzu gashi kwana tashi shekara guda ɗaya da rabi, ƙasarmu na tagayyara tana ƙarawa. Al'amurra sai ci gaba da rincaɓewa suke yi ta kowane ɓangare, ta kowane fanni: harkar tsaro, tattalin arziki, tsarin zamantakewar jama'a, tsari irin na aikin soji, komi ya kale. Cani na can kwance cikin ɗaki, baya zuwa nan da can. Conseil des ministres kin ma da ya ɗan fara yi, yanzu shi ma abin ya ci tara. An share kwana da kwanaki ba a gabatar da Conseil des ministres kin ba, ko akan wani dalili oho. Cani dai yana can kwance cikin ɗaki, daga can yake ɗaukar décret gaba gaɗi, ya ce ya hidda wanga, ya sabke wanga, ya hidda wanga daga zama ɗan Nijar, wane ɗan ta'adda ne, wane rebelle ne. Gashi nan dai abubuwa iri-iri waɗanda ba su da kai balantana kuma gindi. Cani yake nan yana ta aikatawa, ƙasar mu na rugujewa. Lullubin tugul maskin da aka yi, aka kawo ma mutane nesa kusa, aka kwatanta musu tamkar lahiya launi. An zo a yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere, a murƙushe ta'addanci. To abin da aka lulluɓe yanzu gashi nan sannan a hankali yana ta hitawa ga hili. Cani dai ta tabbata baya iyawa yau, balantana kuma gobe. Saboda Conseil des ministres kin ma ya buwaya a yi shi kenan, duk inda sai an gama an taru. Cani yana gudun wannan wuri, tsananin ya hirgice, hankalin shi ya tashi. Irin abin ga na musa da kadangare da aka tambaye shi, ya ce jikinta ko ina idanu ne. Mai daji mai gidan Cani shi kaɗai ke cin karen shi ba babbaka. Ya wata ya irin yadda ran shi yake so, Cani ba iya taka mai birki. Ya kira wanda yake so, ya buɗe mai idanu, ya yi mai barazana, ya tura yaran shi nan, ya tura yaran shi can, a ba su kwangila iya son ransu. Cani babu abin da ya iya yi da mai daji, kasancewar da bazar mai daji ce Cani yake rawa. In mai daji ya ce a sake ka, ka saku. In mai daji ya ce a kame ka, ka kamu. Cani takarda ce ake kawowa a gabatar mai, ya sa sun yi shi kenan da sunan yayi décret an ƙare. Labu sannan da aka yi ta yaudaran mutane da ita. Kun gani dai cikin 'yan kwanakin ga yajin aiki bayan yajin aiki sai ci gaba da wanzuwa suke ta yi suna ta wakana. Mushannin makarantar boko kwanaki da suka so su yi taro ja da sauku aka hana musu, suka tahi ofishinsu na SYNACEB suka yi taron su. Maganganu suka kwaɗi waɗanda ba su da daɗin ji, suka kwatanta cewa in sun yi hankuri sun yi, kuma an yaudare su da kalmar labusan ne. Amma yanzu da suka gane cewa kwakkaski gora ne, to su ma yanzu abin da a hakkinsu a yi ƙoƙari a ba su shi. Saboda haka ba su ƙara yarda ana yi musu shigo-shigo ba zurki. Zancen nan da ake ma, ƙungiyar Dynamic, haɗin gwiwar ƙungiyoyin ƙwadago na mushannin makarantar boko, sun sake aje takardar barazanar sake tsunduma ga yajin aiki matsawar ba a biya musu waɗannan bukatu ba. Daga cikin abubuwan da suka ce ya ɓata musu rai shine hancakalar da bukatunsu da waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa suka yi, na cewa tun wani lokaci ba su taɓa cewa a yi recruitance fonction publique ko a biya incidence financière, sai yanzu da suke ganin ana cikin labusan nika lalabizi za su hitawa da wasu maganganu irin na banza da wuki. Wannan abu ya bakanta ma mushanni rai, suka gane cewa Kenan ba a ma san kima da darajar gudunmawar da suke kawowa ta hanyar tarbiyyantar da ɗiyanmu da ƙannenmu da jikokinmu cikin wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. Don haka suka ce yanzu abin yake ciwo ya ga dare, babu gudu babu ja da baya. A nasu ɓangare, malaman kiwon lafiya ƙarƙashin ƙungiyarsu ta CISAS, su sun yi yajin aikin sun gama, kuma su ma sun yi raskwana, suka ce yajin aikin ya samu karɓuwa a duk faɗin wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. Babu gudu babu ja da baya a cewarsu, saboda in labasanni ne sun yi shi, yanzu magana a yau musu shigo-shigo ba zurfi, su ma sun gaji da gakwara sa ba su ga ƙaho ba. Jerin waɗannan tahiya yaje-yajen aiki ya sa wasu daga cikin 'yan gani kashe ni ko 'yan shan miyar waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa sun fara rubuce-rubuce da wallafe-wallafe kamar yadda aka saba ana yin zargi. Bancin wani film da suka yi irin na dandalin soyayya ta hanyar zargin wasu bayin Allah da ba su san hawa balantana sabka ba, ana danganta su da 'yan ta'adda ko rebel, alhali an san inda rebel kin suke. Kuma har tura musu mutane ake, ana negosiyan su, ana musu tayin kuɗi ana ƙarawa. An san inda 'yan ta'adda suke, har tura musu kuɗi ake yi miliyika, ana negosiya ana ƙarawa, Cani yana cewa su ɗage mai ƙafa. Amma Cani bai ga waɗanda za ya goga ma kashin kaji da shi da su Bala a raba ɗan kurkutun shi, sai bayin Allah waɗanda ba su san hawa balantana sabka ba. Wani ma bai ma taɓa riƙe bindiga da hannun shi ba tunda Allah ya halicce shi, ballantana ma har a zarge shi da laifin shiga cikin harkoki na ta'addanci ko ɗauke rayuwar bil'adama. Amma ga Allah muka hito, ga Allah za mu, rendez-vous gobe kiyama gaban Allah. Bancin wagga silima da aka yi ta zargin mutane, yanzu ga wata sabuwa an hiddo. Wai su ma ƙungiyoyin ƙwadago, a cewar wani ɗan kurkutun Cani, su ma wata ƙasa mai ƙarfin haɗa a ji, wadda ba a san ko wace ce ba har yanzu, ita ce ta turo musu kuɗi domin su tsunduma cikin yaje-yajen aiki babu ƙaƙƙautawa, ba don komi ba sai don a kawo ƙarshen mulki irin na kama karya na babban dogarin fadar shugaban ƙasa da ake kira da suna Cani. Wace ƙasa ce mai ƙarfin faɗa a ji wadda ta turo musu kuɗi domin su yi yaje-yajen aiki, ko kuma ƙaƙa al'amarin yake? To kun gani jama'a, zargi baya ƙarewa. A jira zarge-zarge iri-iri, kala-kala. Yanzu ko babban tari ma mutum ya yi, ba abin mamaki ba ne Cani da magoya baya ne su ce wasu ƙasa ce mai ƙarfin aji ta ba da kuɗi domin ya yi babban tari a kawo ƙarshen mulki irin na kama karya. Tun ba yau muka gaya muku ba, mulki irin na kama karya ba ya da garanti, ba ya da tabbat, kowane lokaci yana iya wargajewa. Don haka a tahi sannu-sannu. Ai masu hankali daga cikinsu da yawa ko motoci aka ba su ko aka ba su wasu mukamai cewa suke a kai kasuwa, saboda sun san abin ba mai ɗaurewa ba ne. An sha muguwar gangara, wata rana sai an wayi gari Cani sai dai a ba da labari ne. Shi dai kare in Allah tashi kashe shi sai ya hiddo mai ƙurji tsakakkai inda baya iya sosawa ba. Don haka mu mun daɗe da sanin cewa ƙarya ƙarya ce, ƙarya take kuma ƙarya za ta zama. Zarge-zarge yanzu ne suka fara, a zargi wane, a zargi wance, su kullum an musu laifi. Alhali Allah ya shahe musu basira da fahimta da fikirar su gane cewa suna bisa turba ta zalunci, zalunci da shi da mai yin shi ba su kai labari. Saboda haka mu ci gaba da addu'a muna ƙarawa. Allah kama ƙasar mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amurra, ya mata maganin maƙiyanta na ɓoye da na bayyane a duk inda suke a faɗin wannan duniya. Yanzu dai iska ya kaɗa an ga wallan kaza. Daman mu mun san arina, in ji mahaukaciya da aka sace mata zane. Ko kakin mu karkare wannan shiri na wannan rana, sai mun miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon rashi da muka yi na wasu jami'an tsaro FDS kinmu da wasu fararen hula a dalilin harin ta'addancin da aka kawo cikin garin Ayyaru. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce, ya albarkaci abin da suka bari. Waɗanda suka jikkata, Allah ya ba su agajin gaugawa, ya ƙara koro sauƙi. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, mu gama da iskan duniya lafiya. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.